صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. بايك يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka da muke gabatar da karatun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kowace rana ta Asabat, wanda yau Asabar ya yi daidai da 11 ga watan Jimadal Ula, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445 bayan hijira, wanda ya daidai da 25 ga watan 11 shekara ta 2023 miladiya. Kamar yadda muka saba a irin wannan lokaci, mukan haɗu don karatun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin littafin Riyadus Salihin, littafin babban malamin nan Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf Annawawi, wanda ya rasu shekara na 676 bayan hijira. Muna jaddada masa addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi. Idan ba a manta ba, muna cikin babun raja, babi da ke bayani da sharhi akan fatan rahamar Ubangiji subhanahu wata'ala. A satin da ya gabata mun tike ƙarshen hadisi na 416, 416, hadisin Itban ibn Malik, wanda yake ba da labarin ya kasance yana jagorantar mutanensa, to sai kuma ya samu larura ta rashin gani, sannan kuma wurin da yake bi ya je akwai ƙorama da take zuwa idan an yi ruwan sama. Wannan abu yana masa wahala isa zuwa wannan masallaci. To sai nemi a sauƙaƙe mashi zuwa wannan masallaci, ya kuma shaida wa manzon Allah ga irin halin da yake ciki, yana roƙon ya zo gidansa ya masa sallah a wani wuri da zai riƙe shi ya zama shine wurin da zai riƙa yin sallah, tunda baya iya fita saboda larurar shi da yake da ita da kuma wancan larurar da ya ambata. Manzon Allah kuma ya zo shi da Sayyidina Abubakar ya masa sallah, shi kuma mutunan nan ya yi abinci saboda karrama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To cikin wannan lokaci ne mutane suka fahimci manzon Allah yana gidansa, sai aka taru don kowa yana buƙatar ya ga manzon Allah ya ma zo gidansa. To haka aka taru, kowa na son sai ya zo wajen manzon Allah. To shikenan, cikin wannan taruwa da aka yi, sai kawai wani ya ce, ma fa'ala Malikun la arahu. Ce, ni ban ga Malik ba, ni ban ga Malik ba. Sai wani mutum kawai ya karab ya ce, zalika munafiqun la yuhibbu Allah wa rasuluhu. Ai munafiki ne, ba ya san Allah da manzansa. Sai manzon Allah ya ce, la taqul zalik, kada ku ƙara faɗin haka. Ala tarahu qala la ilaha illallah yabtaghi bi zalika wajha Allah ta'ala. Yanzu ba ku ganin cewa ya furta kalmar shahada kuma yana neman fuskar Allah da wannan kalmar shahada? Faqala Sai mutanen nan suka ce Allahu wa rasulahu a'lam, Allah shi ya sani da manzansa. Mu ba mu sani ba ko dan Allah din ya faɗi ko ba dan Allah ya faɗi ba. Amma na anu fa wallahi ma nara wuddahu wala hadithahu illa ila almunafiqina. Amma mu fa ba mu ganin wasu abokansa, masoyansa da waɗanda yake labari da su sai munafukai. Shi yasa muka ce mashi haka. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa inna Allah qad harrama ala nari, hakika Allah ya haramta mauta man qala la ilaha illa Allah yabtagi bi dhalika wajh Allah. Duk wanda ya faɗi la ilaha illallah kuma yana nufin Allah da wannan la ilaha illallah. Kaga dan idan ma shi munafikin ne baya ciki, amma dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ta'ayini ba cewa shi munafiki ne. In ma shi ne manzon Allah ya lulluɓe shi. Su kuma sahabbai sun faɗi haka ne saboda yadda suka ga mu'amalar shi da munafukai. Shi yasa 'yan magana suka ce abokin ɓarawo ɓarawo ne. Da haka wanda kake tare da shi shi ke fassara ka kai kowa ne ne kai. In kana tare da mutanen ƙwarai sai a ce to kai ma mutanen ƙwarai ne. Idan kuma kana tare da mutanen banza sai a maka wannan shaida ta cewa kai ma mutumin banza ne. To wannan shine hadisin da muka kwana a satin da ya gabata. Da haka yau kai tsaye saboda lokaci za mu tahi zuwa ga hadisi na 418. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم بسبي فإذا امرأة من السبي تسعى إذ وجدت سبيا في السبي أخذته فألزقته ببطنها فأرضعته. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أما ترون هذه المرأة طارحة ولدها في النار؟ قلنا لا والله. فقال لله أرحم بعباده من هذه بولدها. متفق عليه. An karɓo wannan hadisin daga Umar ɗan Khattab, Allah madaukakin sarki ya kara masa yarda, ya ce qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi sabai. An zo wa manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi da kamammu na yaƙi, wato waɗanda aka kamo ribatattun yaƙi. Fa idza imra'atun min as-sabai tas'a, kawai sai ga wata mata cikin waɗannan kamammun tana ta sauri, tana ta gaugawa. Idh wajadat sabiyan fi sabai, sai kawai ta ga wani yaro a cikin waɗannan kamammun yaƙin, wani ɗan yaro. Akhadhatu, sai ta riƙe shi, ta kama shi. Fa alzaqadu bi badaniha, sai ta ɗan fara shi ga cikinta, ma'ana kamar ka ce sai ta rungume shi yaron. Fa arda'atuhu, sai ta bashi nono yana sha. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce a tarawna hadhihi almar'a, yanzu ba ku ganin wannan, kuna ganin wannan matar, yanzu kuna ganin wannan matar tarihatun waladaha fi nar, za ta iya jefa ɗanta a cikin wuta. Qulna la wallahi, sai muka ce a'a wallahi ba za ta iya jefa shi ba. Faqala, sai manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce lallahu arhamu bi ibadihi, to Allah Maɗaukakin sarki shine mafi jin kai, mafi tausayin bayinsa, min hazihi bi waladiha, sama da wannan matar akan tausayin ɗanta da take yi. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Mun ga yadda ita wannan mata hankalinta ya tashi, ta kasa zaune, ta kasa tsaye, tana ta sukurniya na sai ta ga ina yaranta. Duk da an kama ta, tana cikin Bayi. Amma ita yanzu kwanciya hankalinta ta ga ɗanta. Yanzu in ta ga ɗanta ko ma mene ne dai, ita ta yarda da wannan. Amma lokacin da take kaman mai, to amma bata ga yaronta ba, ta shiga cikin tasko biyu. Kuma wannan yana nuna mamu tasko mafi muni ko mafi tsanani a wurinta shine bata ga yaronta ba. A lokacin da ta ga yaronta, shikenan sai hankalinta ya kwanta. Duk ma da yadda za a yi dai tana tare da yaronta. Wannan yana nuna yadda iyaye suke da tsananin son ɗansu, kuma hankalinsu ba zai kwanta ba sai idan sun ji jikin ɗan ya haɗu da su. Shi yasa za ka ga uwa yaro bai lafiya, to ba ta iya rabuwa da shi. Kun ga nan so da dama ake samun wasu mata daga ƙauye sun zo sun ka 'ya'yansu asibiti, amma shi uban ya yi ko in kula wurin 'ya'yan. Ita uwar ba ta da kuɗi, amma kuma ta rasa yadda za ta yi, saboda ai tattare take da shi. Ita ta san halin da yake ciki, kuma take tattare da shi da halin da yake ciki. To shi kenan sai kaga sun kawo ɗan, sun zo suna neman a taimaka masu, wani jini za a sa mai. Kuna dai ganin abin yakan yi tsanani hatta kai matsayin shi uban ma a ce a je a kamo shi. Nan an sha kawo su ofishin 'yan sanda. Uba ya ƙyale uwa da ɗa tana ta fama, tana ta fama, shi kuma ya tafi a ta. Ita uwa ba ta iya cin abinci ta kwanta ga ɗayan tana jin yunwa. Shi yasa kuka ga duk musibar da ake fama da ita, ƙarshenta to waɗanda take ƙare mawa su ne mata da ƙananan yara. A lokacin da aka yi faɗan Yalwan Shandam, musulmi suka je suka yi taimako wurin 'yan uwa can da suka samu ibtila'i. To jawabai da aka tattara mata da waɗanda suka samu wannan jarabawa, bayan duk an yi jawabai, to shine sai wata mata ta ɗaga hannu tana son ta yi magana, sai aka ba ta dama. Sai ta ce to ita roƙon da take yi, matan da ke nan waɗanda Allah ya sa aka kashe mazajensu, ku da kuke wasu jihohi da irin wannan ibtila'in bai same ku ba, ku taimaka ku zo ku aure mu. Saboda wallahi ina gaya maku, mazan da ke nan cikinmu ba ma ta sha'anin aure suke ba, saboda musibar da suke ciki da wanda suka gani, wani kila uban shi aka kashe, wani 'ya'yan shi, wani 'yan uwan shi aka kashe, da aka shi ba ta aure yake ba, sannan ya yi asarar dukiya mai yawa. Ce to ku taimaka ku zo ku ɗan rage mu ciki, ku da Allah ya sa ba ku wannan ibtila'in bai ritsa ku. Kuma da yawan malamai da suka tashi suna shari'a suka ce wannan matar ta faɗi gaskiya. Ba wani taimako da za ka yi mamace, duk taimakon da ka ji ana ba mata na marayu shekara-shekara ne ko wata-wata ne, to mafi girman taimakon da za ka yi mamace wadda mijinta ya mutu take da marayu shine a samu wani ya aure ta. Shine mafi girman taimakon da za a yi mata. Ko ka ba ta taimako dai, wannan taimakon zai kare. To don haka wannan hadisin abin da yake nuna mamu, wato Allah yana tausayin bayi. Mun ga yadda hankalin matan nan ya tashi, amma tare da haka kuma Allah ya ce Allah ya fi tausayin bayi sama da yadda wannan matar take tausayin ɗanta. Manzon Allah kuma ya tambaye su, za ta iya je ɗanta wuta? Suka ce na san ba zai yiwu ba. To in kawo Allah ya fi tausayin bayi sama da wannan matai, to kaga ashe musulmi sai su gode ma Allah. In dai kai musulmi ne kuma ka mutu baka shirka, wallahi duk za a kada a raya a tahi sai ka shiga dai aljanna. In dai baka shirka, matsala a ce kana shirka. Ita.
Ita kuma matsalar shirka ba ka iya gane ta, dole sai ka je makaranta. Shi yasa Ibn al-Qayyim ya kawo wasu matakai da shedan ke bi wurin halakar da dan adam. Yace farko abin da shedan ke so shine dan adam ya shirka, ya zama mushriki. Shi ya san in ya shiga wuta khalidina fiha abadan, ba zai fita ba. Abu na farko ke. Idan ya ƙi yin shirka, ya ce to sai ya kai shi zuwa ga mataki na gaba, shine bid'a. Ya riƙa kirkiro aiki, ya ce yana da kyau, kuma a bincike shi kuma mazan Allah bai ba. To kaga wannan shine mataki na biyu. Shi kuma wannan matakin na biyu, Ibn al-Qayyim ya ce idan dai har mutum ya kuskure ya yi shi, to shedan zai maida shi baya sai ya yi waccan shirkai. Kuma muna ganin abubuwan da ke gudana da yadda ake ta ƙara faɗaɗa abubuwa. Shi dai gurin shaidan, idan ka shiga wuta har abada ba za ka fita ba, shine babban gurin shaidan. To shi yasa duk kewayawa da shaidan za yi, so yake kai shirka kuma ka mutu kana shirka. Abin da yake so kenan, ka yi shirka kuma ka mutu kana cikin shirka. Allah shi kiyaye. Da haka wannan hadisi abin da yake nuna tausayin Allah Maɗaukakin sarki, yadda Allah ya kamanta tausayinsa fiye da tausayin wannan mata da take cikin tashin hankali da bata kaɗanta ba. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Hadisi na gaba, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, an karɓo hadisin daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, lamma khalaqa Allahu la khalaqa, yayin da Allah ya halicci halittu ko ya halicci halitta, kataba fi kitabihi, sai ya rubuta a cikin littafinsa, fa huwa indahu, wannan littafin yana nan a wurinsa, fawqa al'arshi, kuma yana saman al'arshi, inna rahmati taghlibu ghadabi, lallai rahamata tana rinjayar fushina, tausayina yana rinjayar fushina. Ai rahama tausayi ke. Allah madawa manzon Allah ya ce to tausayin Ubangiji subhanahu wataala yana rinjayar fushinsa. Wa fi riwayatin ghalabat ghadabi, ma'ana can da ya ce ta ghalibu, a wata riwaya kuma sai ya zo da cewa ghalabat ghadabi, ya rinjayi fushina. Wa fi riwayatin, a wata riwaya kuma sabaka da ghadabi, ya riga fushina. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Abinda zai nuna ma wannan, idan mutum, manzon Allah ya ce idan bawa zai yi sabo, saban shi duk zai cika duniyar nan tun daga farko har zuwa sama, duk zunubin shi ne. To idan ya tuba, ko da shirka ce kuma, idan ya tuba ya bar wannan aikin, to Allah zai gafarta mashi. Kun ga wannan yana nuna lalle tausayin Ubangiji subhanahu wata'ala ga bayi to ya fi fushinsa yawa. Shi yasa idan kai aikin alkhairi, Allah Maɗaukakin sarki zai baka linkin lada sau 10 a aiki ɗaya da kai. Manzon Allah ya ce wanda ya karanta Alƙur'ani harafi ƙwara ɗaya yana da lada 10. Manzon Allah ya ce abinda ba ina nihin kamar ka ce alif lamin harfin, alifin da ka faɗa a lada 10, la lada 10, ma lada 10, duk harafi yana da lada 10. Kun ga wannan rahama ce ta Ubangiji. Amma kuma duk zunubi da za ka aikata ƙwara ɗaya ɗaya za a rubuta ba tal. Kun ga in Allah Maɗaukakin sarki ce in kai zunubi ɗaya za a rubuta ma 10, Allah adalci bai zalunce ka ba, saboda ai lada 10 ma aka rubuta ma ita ba. To amma cikin rahamar Ubangiji sai Allah Maɗaukakin sarki za a rubuta maka lada 10 a aikin alkhairi da kai, amma kuma za a rubuta ma zunubi ƙwara ɗaya tal a wani kuskure da kai na zunubi. Tabbas wannan yana nuna faɗi da yalwar rahamar Ubangiji subhanahu wata'ala ta fi fushinsa yawa.
Wannan na nuna cewa Allah Maɗaukakin sarki kamun ya kama ka da laifi, to sai in laifin naka ya yi tsanani, sai ya tsananta. Allah Maɗaukakin sarki duk wanda ya je gobe kiyama baya shirka kwata-kwata, ko da yana aikata zunubi, ko mun zunubin da yake aikata, in dai bai shirka, baya shirka kwata-kwata, amma yana yin ayyuka na sabo, to wannan aikin na sabo ba zai hana shi shiga aljanna ba. Ko da zai shiga aljanna, ko da zai shiga wuta wani adadin lokaci, amma dai Allah Maɗaukakin sarki zai mai rahama a gaba ya shiga aljanna in dai bai shirka. Matsalar bawa a ce ya mutu yana shirka ita ce babban zunubin da Allah bai gafarta ta. Duk wanda ya mutu yana shirka, Allah bai gafarta mashi, har abada zai tabbata a cikin wutar jahannama. Allah shi kiyaye. To kun ga Allah madaukakin sarki ya ce tun lokacin da Allah ya halicci halittu kaf na duniya, to Allah ya rubuta a cikin wani littafi, wanda littafin kuma yana cikin bulbushin al'arshi. Abinda Allah ya rubuta shine inna rahmati taghlibu ghadabi, lallai rahamata, tausayina yana rinjayar fushina. Kun ga sabanin dan adam ke. Dan adam in kai mai laihi ka ƙara yi mai, to yana iya cewa har abada ma ba zai yi ma. Wannan kau ko da tsakanin miji da mata ne, yana iya cewa ba zai yi mata abada, ko ta ce har abada ba ta yayi mashi. Ko tsakanin ɗa ne da mai, ana iya samun irin wannan rashin jituwa saboda ai mutane ne. To amma Allah Maɗaukakin sarki za ka saba mashi iyakacin ƙarshen sabo, amma kuma Allah Maɗaukakin sarki idan ka tuba sai Allah ya gafarta maka. Abinda zai nuna ma faɗin rahamar Ubangiji shine lokacin da manzon Allah ya zo da addinin musulunci, da yawan sahabban nan da kuka gani sun shiga musulunci, wasu sun yi shirka, wasu sun kashe 'ya'yansu da rai mata, wasu sun auri mata ba iyaka, sun yi zalunci, sun yi ta'addanci. Amma rama ta Ubangiji, shigarka musulunci, manzon Allah ya ce al-islam ya juffu ma qablahu. Shi musulunci in dai ka shigo shi, to yana goge abubuwan da aka yi na baya na kurakurai. Kaga wannan rama ce ta Ubangiji, sai ya zama afallahu amma salam. Abinda duk ka aikata na kuskure, to sai Allah sai ya maka afuwa. To lalle wannan yana nuna faɗi da yalwa na tausayi da ramar Ubangiji subhanahu wataala. Allah ya sa mu cikin shi. Wannan hadisin kamar yadda muka gani, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wa anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu ja'ala Allahu ar-rahmata mi'ata juz'in fa amsaka indahu 99 wa anzala fil ardi juz'an wahidan, famin dhalika al-juz'i tatarahamu al-khala'iqu hatta tarfa'a ad-dabbatu hafiraha an waladaha khashyata an tusibuhu. Wannan hadisin an dai karɓo shi daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda. Yace na ji manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa ja'ala Allahu ar-rahmata mi'ata juz'in. Allah madaukakin sarki ya sanya rahama ta zama yanki 100, yanki yanki 100 ne, rahama 100 ce. Fa amsaka indahu 99, sai Allah madaukakin sarki a wurinsa sai ya riƙe 99. Wa anzala fil ardi juz'an wahidan, sai Allah madaukakin sarki ya saukar da yanki kwara ɗaya a wannan duniyar da muke ciki. To wannan kwara ɗaya din, manzon Allah ya ce fa min zalikal juz'i, da wannan kwara ɗaya din, wannan yankin ɗaya na rahama da Allah madaukakin sarki ya saukar a gabayi a duniya, to da wannan ne ta tarahamul khala'iq, muke ganin halittu suna tausayin junansu. Wannan kuma al-khala'iq dukkanin halittu, mutane da aljannu da dabbobi na ruwa da na tudu da ƙwari da duk abin da ka sani dai halitta ne. To da wannan Yankin ɗaya na rahama da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanyo mana a wannan duniya, to za ka ga kowa ake tausayin juna. Hatta tarfa dabbatu hafiraha, har sai ka ga dabba ta ɗage kofatanta an waladaha, ga ɗanta, ta ɗage kofatanta ga ɗanta, khashyata an tusibahu, don kada ta take shi ko ta ji masa rauni. Kaga dabba wadda tana iya cutar da mutum idan ya matsa wurinta, amma ɗanɗanta ɗan ƙarami yana ta wasa tsakaninta, sannan kuma idan ya zo kusa da ƙafarta takan ɗage ƙafarta kada ta take shi. Kun ga dabba ma da bata magana. A irin wannan tausayin ne za ka ga uwa tana tausayin ɗanta, yana kuka ta tashi ta rirriƙa shi. In yi kuka tana bacci za ta tashi. In yana jin yunwa sai ta samu abincin da ta bashi. In baya lafiya sai ta samu maganin ta bashi. To duk wannan tausayin da halittu ke yi tsakaninsu, to ɗaya rahama ɗaya ce da Allah ya sako mana a wannan duniyar. Wa fi ruwayatin, a wata ruwaya kuma, inna lillahi ta'ala mi'ata rahmatin anzala minha rahmatun wahidatan bainal jinn wal insi wal baha'im wal hawam, fa biha yata'atafuna wa biha yatarahamuna wa biha ta'tifu al wahsh ala waladiha. Wa akhara Allahu 99 rahmatan yarhamu biha ibadahu yawm al-qiyamah. Muttafaqun alayhi. A wata ruwaya, inna lillahi ta'ala, lalle Allah madaukakin sarki a wurinsa mi'ata rahmatin, akwai rahama 100. Allah madaukakin sarki yana da rahama 100. Anzala minha rahmatan wahidatan, sai Allah ya saukar da rahama kwara ɗaya cikin 100 ɗin nan, bainal jinni wal insi, tsakanin mutane da aljannu, ko tsakanin aljannu da mutane, wal baha'im, da kuma dabbobi, wal hawam, da ƙwari, fa biha ya ta'aqafu, da wannan suke tausaya ma juna. Kaga hatta dabbobin wannan na tausan wannan, kaga hatta mutane ko aljannu wannan na tausan wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa biha yata'atafuna wa biha yatarahamuna, kuma da shine suke jin kan bayansu, suke jin kai tsakaninsu. Wa biha ta'tiful wahsh ala waladiha, kuma da wannan ne wato dabba take tausaya ma ɗanta. Wa akhara Allahu 99 rahma, sai Allah ya jinkirtar da rahama 99, yarhamu biha ibadahu, Allah zai jin kan bayansa, zai ji kan bayansa da wannan rahama yawmal qiyamati, ran tashin alkiyama. Allah ka sa mu cikin ta. Hakika wannan yana nuna Allah Maɗaukakin Sarki yana tausaya ma bayi, kuma Allah yana ba bayi uzuri. Ai kai ka san in baccin uzuri idan ya kasance akwai wani wanda yake aikata wani abun da kana ganin shi duk inda yake, to duk abin da baka so bai yi kaɗan ya yi shi ba, ya yi kaɗan ya yi shi. Idan aka ce ga wani mutum wanda duk inda za a yi kana ganin shi, duk abin da za a yi a rayuwar shi kana ganin shi, da Allah zai iya yin abin da baka so? Ba zai yi. Misalin wannan shi ne misalin ƙasashen duniya manya, su Amerika da Ingila da Faransa ɗin nan. Duk abin da kuka ga muna yi nan, wala sai abin da suka yi da muke yi. Idan ba su san abu, duk yadda ake son shi sai kaga an bar shi.
Abubuwa kaɗan-kaɗan ne waɗanda ba su so suke faruwa, su kuma suna ɗauka su ba komai ba ne ba, amma duk abin da suka ɗauka da mahimmanci, wallahi tallahi malam, ba mu isa mu ce ba mu yi shi ba. Kuma ba wata mu suke ba, talaka ba ta talaka suke ba, sai shugabannin suke, manyan shugabannin. Shi yasa za ku ga a Afirka idan wani shugaba ya bauɗe masu, to diyar za su yi su kauce, diyar za su yi su kauda shi, sai sun kauda shi. Kun ga Albashir na Sudan, Albashir na Sudan da kuke ganin shi, sai da ya zama ƙarhen ƙawa a Amerika, kuma ya zama wanted ko ina, ba inda Albashir zai je in dai Amerika na da iko kan wannan ƙasar ya je hito lahiya bai yi. To ku ji yadda suka mai da Sudan. Don Allah, Sudan sun zama abin tausayi. Kun ga nan kullum muna addu'a kan 'yan uwanmu da ke fama da tashi-tashi hankula na wasu yankuna cikin wannan jiha tamu. Ai wani yanki ne kuma inda ake tashi hankalin nan da Allah ya kai inda ba a yi yawa cikin wannan jiha. Idan ka ɗauko ƙasar duka, inda ake tashi hankalin ya kai inda ba a yi? Bai kai ba. To ita wa Sudan, manya-manyan biranen ne wa annobar ta mamaye, kamar nan ka ce Katsina, Kano, Kaduna, Bauchi, Sokoto, waɗannan manyan capital state ɗin, wallahi nan ne za ka ga ba kowa, ba kowa, sai dai ka ga gidaje ƙonannu, ba kowa, saboda bala'in yaƙin da ake fama da shi. Kuma kawai wani muradi ne na waɗancan mutanen. Duk tashin hankalin da kuka ga ana fama da shi cikin waɗannan ƙasashen na Afirka, wallahi in ka bi diddigi akwai sa hannun waɗancan mutanen. Mu ne ba mu fahimta, kuma da mu suke amfani. Saboda mu in dai za ka samu kuɗi, kai ba ruwanka, duk ma abin da za a yi a yi. Kun ga wani kidnapper nake jin labari, wanda jiya na ga hoton an kama shi, kuma ɗan ne wani ƙauye nan cikin, ina jin Katsina ce in ba manta ba. Wai da aka kama shi, aka ce bayanin abin da ya sa aka kama shi, sai ce shi ɗan kidnapping. To su aka fara kidnapping, sai ce kanan baban shi. Wallahi tallahi, wai kanan baban shi, kuma sai da aka ba da miliyan 5. Kuma wai ka ji wani wulakanci malam, wai cikin kuɗin duk da aka yi 5,000 aka ba shi, 5,000. Wallahi haka ya faɗi. Kuma yanzu yana faɗin abin da ya ma uban shi za a ci, da kanan uban shi, ai uban shi, kuma abin da bai ci riba ba, kuma an kama shi, kuma ƙarshe shi kan shi kashe shi za a yi. To don Allah yanzu me zai je faɗi ma Allah? Ya ci amana iyayen shi. To ƙarshen ƙarewa ma akwai wanda ya kama uban shi ma, uban shi ma yi ya kai. Wallahi tallahi, wallahi Allah shi kyauta. Wato shi mu mutanen Najeriya wani lokaci ko Afirka, sai ka rasa yadda muke da kuɗi. Kuɗi sun yi komi mahimmanci wurin al'umma. In dai mutum saboda kuɗi zai kama uban da ya haihe shi ya kai a ba da kuɗi, to da lami ne kuma ya saura? Ba wani abin da ya saura, ba sauran wani abu. Allah ka mana mafita. Da haka Allah Maɗaukakin sarki yana tausaya ma bayi. To kuma wannan tausan da Allah yake mamu, mu lura, to kuma babban tausayi zai zo ran tashin alkiyama. Amma shi wannan tausayi ɗin wa zai zo ne, Allah zai tausaya ma waɗanda suka tausaya ma kansa a duniya. Duk wannan tausan da kake ji, wala za a tausaya ma waɗanda ba su shirka ba ne cikin sha'aninsu. Sannan babu haƙƙin wani tsakaninka da wannan bawa. Amma shi haƙƙin wani tsakaninka da shi, wallahi Allah bai yaye shi, Allah bai yaye shi. Da haka duk zunubin da za ka yi, waɗannan zunubin guda biyu su suka yi komi matsala a cikin rayuwar ɗan adam. Na farko shirka, na biyu kuma haƙƙin wani a kanka. Wallahi duk wanda yake da haƙƙin wani a kan shi, to babu yadda za a iya samu kuɓuta daga Allah sai in ya kuɓuta daga wannan haƙƙin. Za mu iske hadisan nan gaba, musamman in mun zo babin da yake magana kan shugabanci. Manzo.
Zan Allah yana faɗin duk wani wanda yake da haƙƙin wani ya yi ƙoƙarin ya tahalluli kan wannan haƙƙin, ma'ana ya kuɓuta daga gare shi, ya maida mai haƙƙi haƙƙin shi tun kafin ranar da za ta zo wadda babu naira babu dala. Ba abin da zai fushe ka shine ladarka za a kwasa a ba wancan, idan baka da lada zunubin shi za a ɗiba a baka, daga ƙarshe kuma a jewa ka wuta. Allah shi kiyaye. Da haka Allah Maɗaukakin sarki yana da rahama ga bayinsa, kuma Allah Maɗaukakin sarki wannan rahama guda 100, to ɗaya da ya sanyo cikin bayi, to da ita ce muke jin kan junanmu, muke tausaya ma junanmu, mu tausaya ma 'yan uwa, ka tausaya ma makwabta, dabbobi su tausaya ma 'ya'yansu ko kuma su ma danginsu. Haka ne duk wannan abin da muka gama na yi, to rahama kwara ɗaya ce duniyar nan Allah ya sauka su. To kuma ya kake tsammanin rahama 99 a lokacin da Allah zai sako ta ta aiki? To wannan abin shi ke rudar da yawa daga cikin wasu, sai su fahimci abin baibai, sai su ga cewa duk abin da za ka yi na zunubi kai ta yi kawai sai ka shiga aljanna inda kai musulmi ne. Ha, to ai matsala ce yanzu da Allah ko karan warko ko an ce za ka shiga wuta ka ta yi aljanna, kai za ka so ka shiga wutan ne? Kai so kake ai ka shiga aljanna kawai direct. Sannan kuma ko da ake cewa a shiga wuta a hito, ba wanda ya gaya ma shekara nawa za ka yi, shekara miliyan nawa za ka yi cikin wuta, ba wanda ya gaya ma. Kuma mu sani cewa kwanukan lahira sun sha bamban da kwanukan duniya. Duk cikin wanda duk ke zuwa duniya kaf ko samudawa ba wanda yake kwana ɗaya na lahira duniya nan ba mai ko kwana ɗaya ba wanda ke yi, ba wanda ke yi. Shekara 50,000 wannan ita ce kwana ɗaya na lahira. To da Allah akwai wanda ke shekara 50,000? Ko adawa da samudawa da aka ba da tarihinsu ba mai shekara 50,000. To kaga yanzu ka bar lissafin in an ce za ka yi shekara 1000 ko za ka yi shekara miliyan ta nan duniya, ka riƙa ɗaukar nan duniya ba ita ake nihi ba. Shekara nan ta duniya 50,000 ita ce kwana ɗaya na gobe kiyama. To kuma yanzu kai ka yadda kenan ashe ko da ce a kai za ka yi kwana 2 ko za ka yi kwana 3, to ya sha babban da yadda kake kallon shi a nan duniya. Sannan ka kwatanta wani abu wanda manzon Allah ya ba mu labari a hadisi ingantacce cewa idan da za ka samu mutane guda biyu, ɗaya ɗan wuta ne, ɗaya ɗan aljanna ne. Wannan ɗan wutan shi tun da yake duniya bai taɓa shan wahala ba, bai ma taɓa sanin wani abu wahala ba a rayuwar shi, daɗi yake ji tun da ya zo duniya har ya mutu cikin daɗi. To amma ɗan wuta ne. Manzo Allah ce da za a ɗauko shi sai a tsoma shi wuta sakan guda sai a hiddo shi, sai a ce bawan Allah da Allah duniya da Allah ne ce kashin ka ji daɗi? Manzo Allah ce ca za shi bai ba san wani abu daɗi ba, shi bai ba san shi ba. Shi kuma wancan wanda za a sa aljanna, ɗan aljanna, a ce talaka ne tun da ya zo duniya cikin azaba yake da wahala da kunci na rayuwa, amma haka ya haƙura ya bi Allah kuma aljanna za ya. Shi ma da za a ɗauke shi in aka je lahira sai a tsoma shi aljanna sai a hiddo shi sakan guda, sai a ce bawan Allah shi wai duniya da Allah ce ka sha wahala? Ce wallahi shi bai ma san wani abu wahala ba, bai ma san ta ba shi. To ka ji fa ka rayu amma kuma ka manta abin da kai duk an ma deleting din shi saboda tsananin azaba da kuma tsananin rahama ta ko kuma jin daɗi na Allah. To ta za ka ɓata rayuwarka? Ka zo ka ɓata rayuwarka akan wannan rayuwa. Shi yasa kuka ga sahabbai suka rayu sai kai ta jin irin ana huɗu maka yadda sahabbai suka rayu, sai kai ta jin kamar tasunniya, kamar tasunniya ake, kamar rayuwa ba ta ma yiwuwa. Saboda yanayin da muke yanzu, a ce ga wani mutum shi rigar shi ɗaya kwana ɗaya tal, ga wani mutum masallaci yake kwana, ga wani mutum ba yadda wata sana'a, kuma shi in yi waye gari bai da tunanin yau zan samu kalaci in ci ko ba zan samu ba, haka kawai yake rayuwa. Shi dai tunanin shi kawai yana wurin manzan Allah. Haka suka rayu Ahlus suffa. Waɗannan mutanen ba su da wani tunani a rayuwarsu ta duniya sai wannan addinin.
Haka suka rayu, haka suka rayu. To kana tsammanin akwai wanda zai zo ya iya irin wannan rayuwa a wannan lokacin da muke? Ana ma samun kalacin yanzu ya aka kare. In ka samu kalacin kana tunanin kila baka bacewa in an kai rana, kai ta canca kwato ka ce haba ni tun ramona da abinci tun kalaci. Wai ma wannan shi ya shiga cikin jarabawa ke. To kaga ita wannan rayuwar da muke gani rayuwa ce wadda take dan sakan guda. Shi yasa malamai suka ce aqallu min al-qali a duniya, aqallu min al-qali, ita kaɗan ce cikin kaɗan ɗin ma ita kaɗan ce. Shi yasa Allah da kanshi ya ce wa mal hayatud dunya illa mata'ul qalil. Ita rayuwar duniya ba ta rayuwa ce, rayuwa ce ƴan karama, dan jin daɗi ne dan takaitacce. To shi zaka fifita duniyarka akan lahirarka. Da haka rahama ta Allah madaukakin sarki duk yadda muke ganin ta a nan duniya da yawa, to tana da yawa kuma a lahira. Saboda 99 Allah zai bambaro, nan ɗaya ce kwara ɗaya. To ina kuma ga in Allah ya sa mun waye gari a gobe kiyama. Allah ya sada mu da wannan rahama. Warawahu Muslim aidan min riwayat Salman al-Farisi. Har yanzu dai Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi, amma kuma a riwayar Salman al-Farisi. Kun ga wacce riwayar Abu Hurairah ce ko? Radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda. Kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce inna lillahi ta'ala mi'ata rahmatin, lalle Allah madaukakin sarki yana da rahama 100. Fa minha rahmatun, daga cikin waɗannan 100 akwai rahama guda, biha yatarahamul khalqu bainahu. To da wannan rahama ne yake jin kan ba, yake jin kan halittu tsakaninsu, ko halittu ke jin kan, cike jin kai tsakaninsu. Wa tis'un wa tis'ina li yawmil qiyama, ita kuma 99 an batta ne zuwa ran tashin alkiyama. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, inna Allah ta'ala, lalle Allah madaukakin sarki, a cikin a wurin naku akwai ta'ala kau, inna Allah ta'ala akwai ta'ala, na'am, wani bugun zaka gaba ta'ala, inna Allah kawai. To inna Allah ta'ala khalaqa yawman yawma khalaqa as-samawati wal ard, lalle Allah madaukakin sarki ya halitta tun daga lokacin da ya halitta sammai da ƙasai mi'at rahmatin, ya halicci rahama 100. Kullu rahmatin, dukkanin wannan rahama, kowace rahama da ka sani, ibaqu ma baina samai ila al-ard, wato fadinta ya kai tsakanin sama da ƙasa. Faj'ala minha fil ardi rahmatu, sai Allah madaukakin sarki ya sa rahama guda ɗaya a duniya, a ban ƙasa. Fa biha ta'tiful walidu a walida walidatu ala walida, da wannan ne uwa take tausaya ko take tausasa ma ɗanta ko ɗiyarta. Walwashu wat-tayr, haka kuma dabbobi, haka tsuntsaye, ba'daha ala ba'd, zaka ga sashen su yana tausaya ma sashi. Fa iza kana yawmul qiyama, idan ya kasance ran tashin alkiyama ta zo, akmalaha bi hadhihi rahma, sai Allah madaukakin sarki ya cika waɗannan rahamar guda 100 din, 99 din, sai Allah ya kawo su 100 din duka, sai ya kawo 99 ɗin nan, sai su kasance Allah madaukakin sarki zai tausaya ma bayi da wannan. Saboda rana ce da Allah ya ambace ta da sunaye daban-daban, rana ce ta tashin hankali. Yau mai firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Allah ya ce likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. Rana ce da uwa za ta guje ma ɗanta, ɗa ya guje ma uwar shi, mata ta guje ma mijinta, miji ya guje ma matar shi. Allah ya ce kai, wannan rana kowa sha'anin kanshi ya sha mai kai, kowa ta kanshi yake, ba wanda ke ta wani, kowa ta kanshi yake, ba ruwanka da wani halin wa halin shi, wannan wani hali yake ciki, ba ruwanka da wannan. Wallahi kowa ta kanshi yake, nafsi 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 kawai, saboda tashin hankalin da ke gaban al'umma.
To amma kun ga duk da wannan tashin hankali, Allah madaukakin sarki ya ce akwai wasu bayi waɗanda Allah zai sa su cikin inuwa tai ranar da ba wata inuwa sai wannan inuwa, su ba su cikin tashin hankali. Allah ka sa mu cikin su. Da haka waɗannan duka hadisan suna nuna yalwa da faɗin rahamar Ubangiji a duniya da kuma lahira. Wa anhu, har yanzu dai daga wa kenan? Na'am, ruwaya Abu Huraira ce ta ƙarshe, daga Abu Huraira, daga Abu Huraira, eh, daga Abu Huraira, tunda ai can yana yin adafi ne a hadisin da ya sa, mun gane ko? Daga Abu Huraira anin Nabi sallallahu alaihi wasallam fi ma yahki an rabbihi tabaraka wa ta'ala. Wannan hadisul qudsi ne, aka ce daga Abu Huraira, daga Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, cikin abin da yake hakaitowa daga Ubangiji subhanahu wata'ala. Qala, ya ce, aznaba abdun dhanban, wato bawa yayi zunubi. Wannan shi hadisul qudsi Allah ne kai tsaye yake yin magana, yana hudi ma manzon Allah. Da haka hikayar maganar shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kotun din maganar ne directly, yadda Allah ya magana haka yake wadanta. To shine yake cewa Allah madaukakin sarki ya ce aznaba abdun dhanban, wato bawa yayi zunubi, kamar ka ce bawa ya aikata wani laifi wanda ya samu zunubi. Faƙala, sai wannan bawa ya ce, Allahumma gfirli dhanbi, ya Allah ka gafarta mana zunubi na. Faƙala Allah Tabaraka wa ta'ala, sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce, aznaba abdi dhanban, bawa na yayi zunubi. Fa'alima anna lahu rabban, sai kuma ya sani, ya san cewa a'a yana da Ubangiji, ya ghafiru dhanba, wanda yake gafarta zunubi, wa ya'khudhu bidhanbi, kuma yana iya kama mutum da wannan zunubin da yake. Kaga bawa ya san cewa lalle Allah yana kama mutum da zunubin shi ko ya mai afuwa. Thumma ada fa aznaba, sannan kuma sai kuma wannan bawa bayan yayi wancan zunubi ya tuba, kuma sai ya ƙara dawowa kuma ya ƙara yin wani laifin. Fa qala ay rabbi, ya ce ya Allah, idfir li dhanbi, ka gafarta mana zunubi na. Wannan ai malamai suka ce tana cikin nida'un, suna cikin adwa'un nida, wato haruffa da ake amfani da su wurin kira, kamar ka ce ya wani, ya Zaidu, to kana kuma ce ai Zaidu, ai Zaidu bi ma'ana ya Zaidu. Ina ba ta mun gane. Ay rabbi, ya Ubangiji, igfir li dhanbi, ka gafarta min zunubi na. Fa qala tabaraka wa ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ce aznaba abdi dhanban, bawa na yayi zunubi. Fa alima anna lahu rabban yaghfiru dhanba, kuma ya sani cewa wato yana da Ubangiji wanda ke gafarta zunubi. Wa ya'khudhu bidhanbi, kuma yana iya kama mutum da wannan zunubi. Thumma ada fa adnaba, sannan ya ƙara komawa ya zunubi. Fa qala ay rabbi ikfir li dhanbi, ya ce ka gafarta mana zunubi na ya Ubangiji. Fa qala tabaraka wa ta'ala aznaba abdi dhanban, Allah ya ce bawa na yayi zunubi. Fa alima anna lahu rabban yaghfiru dhanba, sannan kuma ya sani cewa Allah madauka yana da Ubangiji wanda yake gafarta zunubai. Wa ya'khudhu bidhanbi, kuma yana kama mutum da wannan zunubi. Qad gafartu li abdi, Allah ya ce to haƙiƙa na gafarta ma bawana. Falyaf'al ma yasha'a, ya aikata abin da ya so. Muttafaqun alayhi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan. Kun ga wannan kalmar ta ƙarshe, falyaf'al ma sha'a, shi yasa kuka ga Imam Nawawi ya fassara ta abin da ake nufi. Domin in aka bar abin haka, to wannan ya ba da dama kowa ya je ta zunubi kawai, ana gafarta ta iyaka kawai ta neman gafara ko ba matsala kenan. To sai Imam Nawawi ya ce qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki, falyaf'al ma sha'a, da ya ce falyaf'al ma sha'a, ya aikata abin da ya so, ai abin da yake ni ma dama ya fa'alu hakaza, Matukar da yana aikata haka, yudnibu, yana yin zunubi, wa yatubu, kuma yana tuba, aghfiru lahu, to zan gafarta mishi. Fa inna taubata, domin ita tuba, tahdimu ma qablaha, tana rushe, tana shahe abin da yake kamin ita. Kaga nan ba ana nihin ya taya aikata duk abin da ya ga dama ba, a'a, ana nihin in dai mutum bawa zai yi sabo kuma ya riƙa tuba, to kada ya fasa tubai. Domin kun san talalabiya ta shedan, mutum zai zo yana aikata wani abu na zunubi, sai kuma a wayi gari ya ce ya tuba, kuma sai abin ya shedan ya ƙara rinjaye shi, kuma ya ƙara koma cikin wannan zunubin. To kada ya ce kai, ni ina ta tuba ga Allah, kuma kai ai da kunya ma ina ta yi in tuba, in ta yi in tuba, ai ba daɗi. Sai ya ce kai, wannan ba ma magana tuba. To kada bawa ya haka. Shine abin da ake so a nuna mu bawa. Matukar dai zaka hankalinka zai dawo jikinka ka tuba, to duk zunubi ko sau nawa ka yi shi, to ka tuba. Wannan ko ba ana nihin ka je kai ta aikata ma kana tuba ba, shi ake nihi ba. A duk lokacin da ka zame bayan ka tuba, sai kuma wata talalabiya ta ja ka ka zame, to wannan kada kuma ya ƙara sanya ka ka ce a'a, ai na tuba da, yanzu ba na tuba ba. Ka ƙara tuba, ka ƙara tuba, ma'ana ka zama mai tuba. Allah yana son wannan. Mun baro hadisi cewa Allah yana son bayi masu tuba, ma'ana waɗanda suke aika zunubi suna tuba. Har Allah ya kwatanta mutunan nan da ya je dabba shi ta ɓace a cikin daji, wanda ruwan shi da duk abincin shi na cikin bisa ita. Da ya falka ya ganta ya kama ya ce Allah, ni ke Ubangijinka, kai ne bawa, saboda farin ciki. To kun ga wannan kuskuren da ya yi ne saboda farin ciki. Manzan Allah ya ce to Allah yana son bawa ya laihi tuba saboda yadda wannan mutumin ya farin ciki da dawar dabbar shi. Kun ga Allah yana son a tuba kenan ga aiki. To wannan sai ya nuna cewa dan kayi zunubi kada ka fasa tuba kuma. Idan kayi zunubi ka tuba, ka ƙara talalabiya ta ja ka ƙara tuba, ka ƙara yin zunubin ka ƙara tuba. Matukar dai kana tuba cikin aikin da kake kuma da gaske talalabiya ke jan ka, to wannan ba laifi ba ne kai ta tuba din. Shine faɗin sa da ya cewa falyaf'al ma sha'a, ai ma dama ya fa'alu hakaza yudnabu wa yatubu aghfir lahu. Matukar dai bawa zai yi zunubi kuma ya tuba, to Allah zai gafarta mashi. Ina ba ta mun gane. Da haka ana son bawa yawan tuba. Allah madaukakin sarki caye inna la yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Allah yana son bayi masu yawan tuba, masu kuma yawan tsarki. Ma'ana kenan kaga Allah yana son bawa ya riƙa tuba, wanzu masu yawan tuba. Shi yasa astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi, ana son yawaita wannan. Ko astaghfirullah din kai kadai kai yayi, amma ya tabbata kuma kana iya astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Wannan ana son bawa ya yawaita wannan a kowace rana, ka zama mai yawan tuba. Shi yasa manzon Allah ya ce shi kanshi yana tuba a duk rana sama da sau 100, ko kuma sau 100 a wata ruwaya a duk rana. Wani astaghfirullah astaghfirullah ko astaghfirullah wa atubu ilayhi. Wannan yana da muhimmanci. Allah yana son mai yawan tuba ko mai tuba cikin zunuban shi. Allah yana son haka. Da haka Allah madaukakin sarki ya ce in dai bawa na tuba, to matuƙar dai yana tuban nan, to kuma Allah zai riƙa gafarta mashi. To muna roƙon Allah ya gafarta mana zunubanmu. Wa anhu, har yanzu ne daga gare shi Abu Huraira kenan ko? Kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda raina yake a hannunsa, law lam tudnibu, ba dan da kuke zunubi ba, la dhahaba Allahu bikum, da Allah ya tafe da ku duka, wala jaa bi qaumin yudnibuna, da Allah ya zo da mutanen da ke zunubi, fa yastaghfiruna Allah ta'ala, suna yin istighfari ga Allah madaukakin sarki, fa yaghfiru lahum, Allah yana gafarta musu. Wannan hadisin Imamu Muslim ya ruwaito shi.
Da yake nunawa Allah Maɗaukakin sarki automatically shi ya halicci bayi sai sun aikata zunubi. Shi yasa a wani hadisi manzon Allah yake cewa kullu bani adam khata'un, dukkanin 'yan adam masu kuskure ne, ma'ana masu aikata zunubi ne. Amma wa khairul khata'un, amma mafi alkhairin waɗannan masu kuskuren su ne at-tawwabun, masu tuba. To kaga ashe kenan wannan hadisin yana ƙara goya ma hadisin da muka karanta baya, da ba dan da kuke ma zunubin ba kuna yin istighfari, to da Allah Maɗaukakin sarki ya tafiyar da waɗanda ba su yin laifi, sai Allah ya kawo masu yin laifi suna tuba. Kenan shi Allah Maɗaukakin sarki, mu fahimci wani abu, ba wai laihin da yake son a yi ba, a'a, shi a yi laihin a tuba yake so. Ina ba ta mun gane. Shi ɗan adam dama, ɗan adam Allah ya halicce shi da mantuwa. Yanzu nan za a ce mai kaza, idan ya tahi kuma lokaci kaɗan sai ya manta. To wannan mantuwa ita ke sa sai ya zarme ko kuma ya darje ya aikata abin da ba daidai ba. Da haka duk lokacin da ka zame, to abin da za ka yi shi ne sai ka dawo ta mi, sai ka dawo ta hanyar yin tuba da istighfari. Allah Maɗaukakin sarki kuma yana son haka. Ina ganin akwai wani hadisi wanda yake ƙarami, ya kamata mu ƙara yin shi, sai mu ɗan yi haƙuri na da za mu wuce haka da yawa. Wani Abi Ayyuba, wani Abi Ayyub, an karɓo hadisin daga Abi Ayyub Khalid ibn Zaid, Khalid dan Zaid radiyallahu anhu qala, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, na ji manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa, ya kula yana cewa, laula annakum tuznibuna, ba dan ku ɗin nan kuna yin zunubi ba, ma'ana kuna yin aikin laifi, la khalaqa Allahu khalqan yuznabuna, da na halicci wata halitta mai yin zunubi, idan ta yi zunubin fa yastaghfiruna, sai ta istighfari, fa yaghfiru lahum, sai in gafarta musu. Wannan hadisin shi ma Imamu Muslim ya ruwaito shi. Kenan waɗannan hadisan duk in kun lura ba wai goyon bayan aje a aikata laihi suke ba, a'a, a aikata laihi a tuba. To kuma fahimci wani abu ko cikin mutane, ku fahimta, idan aka samu wani saɓani tsakanin wasu mutane guda biyu, sai kuma aka samu fahimta aka shirya, to in ba sannu ba sai kaga shirin da aka yi da yadda da juna ya fi na baya, ko sai sun yi yadda da amintuwa da juna saboda yadda suke baya. Kenan ashe in an yi laihi kuma an fahimci laihi ne an tuba, to wannan abu ne mai kyau, abu ne mai kyau. Da haka Allah ba wai zunubin ne yake son a yi ba, a'a, Allah so yake tuba yake son a riƙa yi. Duk lokacin da bawa ya fahimci cewa kaza kuskure ne nai, to abin da ake so ka tuba. Ba a san bawa ya ta neman makan shi mahita cewa ai abin da ya sa ya kaza, ai saboda kaza, ai saboda kaza. Kun ga a gobe alkiyama an ce akwai jarabawa da zai ma wasu. Allah zai jaraba wasu yara, yara da ba su fara zunubi ba, sun mutu, ba su kai haddin balaga ba, to su ai ba su amma hawa rubuta musu zunubi ba, to ina za su? Aljanna za su ko wuta za su? To sai manzo Allah ya ce Allah zai jaraba waɗannan, sai Allah ya ce ku tai wuta. Shikenan duhu sai wasu su tai, sai wasu su ce ah yo Allah me muka yi da za mu tai wuta, mu ba amma hawa rubuta mu zunubi ba. Sai Allah ya ce to shikenan, ku da nace ku tai wuta kun bi umarni na, a duniya ma da kun kai haddin balaga to za ku bi umarni na, ku dawo ku tai aljanna. Ku kuma da kuka ki bin umarni na, ko duniya kun kai haddin balaga ba ku bin umarni na, ku kuma ku tai wuta. Ina mata mun gane. Kun ga wato a nan wuri din shi Allah fa'alu lima yurid, shi ke aikata abin da ya so. Kenan ashe shi ka yi zunubi ka tuba, to wani abu ne wanda Allah yake son shi. Allah yana son wanda yake laifi ya gane ya yi laifi ya tuba ya bari. Allah yana son wannan. Kuma ko da misali ka yi tuba sai kuma ka ƙara yi, ka ƙara tuba, Kuma sai ka ƙara yi, ka ƙara tuba, kada ne ka gaji. Amma abin da ba a so shine tuba ta wasa, ma'ana wadda ba da gaske kake ba. Abin da ake so tuba ta hakika, ta watan nasuha, da gaske ka tuba sai kuma ka samu zamewa still, to sai ka ƙara tuba. Amma idan dama da wasa kake, ƙarya kake, wannan kuma Allah ya san ka dama. Dama tun asali ma dama Allah ya san ba tuba kai ba, kuma Allah ba ruwan shi da wannan tuban mata ka. Amma tuba ta hakika kai kuma sai ya ƙara koma. To amma ita tuba da ake ta hakika, to akwai abin da ke taimakawa wurin kada mutum ya koma cikin wannan laifin. Idan mutum mazinaci ne, aka ce to in ya tuba daga wannan zinai, to abokan da suke wannan hudda to ya yanke hudda da su. Ina mata mun gane. Amma in ka ci gaba da hudda da su dai still, to za ka koma ruwa. Wani dalili zai sa ka koma ruwa, amma sai ka yanke hudda da su. Idan kuma inda ake zuwa ana yin wannan laihin, to kuma sai ka bar zuwa. To haka yake. Da haka duk lokacin da kake aikata wani abun da yake na sako, to in ka tuba sai ka yanke alaka tsakaninka da dalilin da ke kai ka wurin wannan laihin, to insha Allah za ka ga abin zai tsaya. Idan ka baka yanke alaka ba, to in ba sannu aka yi ba, wata rana sai ka koma cikin wannan laifin. Allah shi kiyaye. Da haka ina ganin insha Allah ta'ala nan za mu dakata a daidai wannan hadisi na 423. Idan muka dawo sati mai zuwa insha Allah ta'ala sai mu tashi hadisi na gaba, shine hadisi na 424 insha Allah ta'ala. Fatan abin da muka karanta wanda yake daidai Allah shi ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta. Allah ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon kauce mata. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya shirya da mu tafarkin sa madaidaici. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya amshi dukkanin ayyukanmu na alkhairi, kurakuranmu kuma muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Halin da ƙasarmu take ciki, wuraren da ake fama da tashi-tashin hankula, wanda ya hada da jihar mu da muke cikinta da yankunan da suke fama da wannan tashin hankali, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya kai zaman lafiya a waɗannan wurare. Ba za mu manta da ƙasar Falasɗinu ba, mu masu addu'a a halin da suke ciki na ta'addancin Isra'ila da take ta yi a kansu, wanda take kan mai uwa da wabi, wanda wannan ya ma wuce yaƙi kawai, ta'addanci ne. Domin shi yaƙi ana shi ne tsakanin sojoji da suke yaƙi kuma a wani wuri keɓantacce. To amma ko ina an je bam a makabarta, a makabarta an ce an je bam. To me za ka yi da bam a makabarta, a asibiti, a makarantu? Kun ga ya ƙetare haddi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya kai musu ɗauki waɗannan bayan Allah, ya sanya masu mafita. Waɗanda suka mutu cikinsu Allah sa sun yi shahada, waɗanda kuma suka ji raunuka Allah ya ba su lafiya. Sannan wuraren da ake ta fama da wannan ta'addanci su ma muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya kai zaman lafiya a waɗannan wurare. Wuraren da wannan ta'addanci bai kai ba Allah ya tsaida shi, ya tsaidawar shi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya zaunar da ƙasarmu lafiya. Sannan kuma wannan tsada da ake fama da ita ta kayayyakin masarufi da kayan abinci, Allah muna roƙon ka kama na sassabci na waɗannan tsada. Allah ka kama na sassabci. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.